Ne ya samu da jiki.
Ya sa jiki ne cikin jikinki.
Ya lalata man ɗiya, ya bi ta gaba ta bayanta, ya sa mata zakari ne ta bayanta, duk ya bata mata wando da maniyi ne. To tunda an hirgita ni, an ce mana bai sa ma hannu in ban kashe kyau ba, bai sa ma hannu duk ban.
Idan na fahimce ki kenan, barazana aka yi miki tare da tayar miki da hankali da nuna cewa akwai wani abu zai iya faruwa rashin jaye shi wannan case ɗin.
Eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. A gurguje, abin da nake so in ce shine jan hankali ga al'umma domin mu yi hattara, musamman ma wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Kada ka saki jiki ka ce makwabcinka ko ɗan uwanka ko wani naka ko aboki ko wani najika zai kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ka saki jiki a kansu, ka bar 'ya'yanka su ka hulɗa da shi ko da yaushe. Abin da nake so in ce shine akwai labarin da zamu nuna muku wanda makwabci ya ci amanar makwabci ko kuma ya ci amanar 'ya'yan makwabta. Don haka ashe kusaci ko 'yan uwantaka ba ita ce mafita da za ta sa mutum ya yi sakaci wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansa ba. Mu sani fa waɗannan yara amana ce a gurin Allah, amana ce da Allah ya danka mana. Dole kowa sai ya yi bayani akan yadda wannan amana ya riƙe ta. To ba tare da na ja ku ba, bari nuna muku bidiyon yadda wani makwabci ya lalata rayuwar wannan yarinya, 'yar makwabciyarsa, ya luwaɗi da ita, wa iyazu billah, kuma ya cutar da rayuwarta. Bari in koma gefe in ce a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da bibiyar wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. A halin yanzu za ku ga muna tare da wannan karamar yarinya da muka kawo muku program inta, ko in ce za mu kawo muku program inta wadda muke muku bayanin cewa wani dattijo mai kimanin shekara kila kusan 40 da ake hasashe, wanda yana da yara ƙwaya huɗu. To ana tunanin an kama shi ko ana zargin shi da yi ma ita wannan yarinya fyaɗe ta baya. Za ki iya faɗin sunanki? Ya sunanki?
Yasila.
Ya sunanki?
Yasila.
Yasila, kallo ne, ɗago kanki. Menene ya faru ranar da wurin wani ne kika je? Kika je me ya ce miki?
Rikici an samu ne.
Mikin ka ce an sauri ne? Kuɗi? Wa yake kike an so kuɗin? Baba. Babanki ko kanin babanki ne? Wan babanki ne? Wan babanki ne ko? Da ya tura ki shi wurin Shamsu Boka ɗin ya ce ki an so kuɗi. To Shamsu Boka ya baki kuɗin? Eh? Bai baki ba? To miyan miki?
Waɗi magana ba hana ki ga
Waɗi ba komi, waɗi miyan miki?
Baya yadda na gaba ya samu mota ce ya ce da daddare in zo in anshi biredi da kaya.
Ki ɗaga murya, ban ji ba. Miyan miki?
Waɗi ƙwarai, ba waɗanda duk ba magana za su yi maki ba.
Ba mai miki magana, yi magana kawai.
Magana bar tsoron su.
Waɗi miyan miki?
Waɗi ƙwarai mu je.
Ya samu mota ce ya ce da daddare in zo in anshi biredi da kaya.
Da daddare ki zo ki anshi biredi ya ƙara miki? Shi Shamsu Boka kenan ko? Ya cire miki riga ne ko wando ko wani abu?
Ya ce.
Me ya cire miki? Ya cire miki riga? Riga ɗaya ya cire miki? Eh? Da wando? Ya ɗebe miki wando? Ya mai da ke baki da kaya ko? To da ya ɗebe miki kaya sai ya miki mi?
Yi magana.
Wando ya sa.
Eh?
Wando ya cire.
Ya cire miki wando. Da ya cire miki wando ya miki wani abu ga jikinki ko bai miki ba?
Ya.
Miyan miki?
Jiki ne ya samu da jiki.
Ya sa jiki ne cikin jikinki? Ok. To da ya miki haka nan ne mikin ka gani?
To rikice mina nake gwada mai in ba zai zata.
In gwada mai na ce Izzatu mina ne ta ce majina ce ni ta ce in je in bari mata. Ya ke ni bari mata.
To sai ki ce mami. Sai ki ce mami yamma.
Shamsu ya samu mota.
Shamsu ya sa miki? Me Shamsu ya sa miki? Me Shamsu ya sa miki?
Inda nake kashi.
Inda kike kashi. Ya same ki mi?
Me ya samu ki hala? Domin kina faɗa mana me ya samu ki?
Ba wanda zai miki wani abu nan waɗi. Me ya same ki da ya ɗebe miki wando wurin da kika kashi? Me ya same ki?
Abun
Ya sanya miki, ya tura miki ta cikin jikinki. Kin tabbata da ya miki haka nan? Sai kin ka ga majina ga wandonki ko?
Kice kina ta jin zahi, ina ta waɗin kuka, ina ta nishi.
Kin ji zahi?
Kuma kina ta nishi ko ki kuka. An yi haka nan ko?
A masu kallo, wannan da kuke gani ita ce yarinyar da shi wannan wanda ake kira Shamsu Boka ya yi ma fyaɗe, fyaɗen ma mafi muni ta hanyar wanda ake cewa ba ma sexual abuse ba, wato zina ko a ce raping. Shi raping inda ya mata, kamar yadda yara take bayani, tuhumar da ake yi ta baya ya yi amfani da ita, wadda ake zargin cewa kamar ya yi amfani da ita ta hanyar luwaɗi. To wannan shine abin da yake gudana a wannan hukuma ta Human Rights Organization da ke nan Kambari Plaza. Wannan yarinya da kuke gani kimanin shekara 8, wannan al'amari ya faru da ita, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallo, za ku bi mu domin gani da shirin da ci gaba zuwa. Za mu zanta da ita mahaifiyarta da sauran shugabanni waɗanda masu hannu da masu ruwa da tsaki na wannan hukuma domin jin ita wannan tantagaryar magana yadda ainihin tuhumar take. Uwar yarinyar na kusa, za ku ji bayan daga gare ta da shi ainihin shugaban ita wannan hukuma ta Human Rights. Allahumma ajirni fi musibatin wa alifni khairan minha. Wannan mata da kuke gani da ƴarta, wani ibtila'i ne ya faɗa musu na fyaɗe, wanda aka yi ma yarinyar fyaɗe 'yar shekara kimanin shekara 8. A halin yanzu za ku ji daga bakinta domin jin yadda ita matsalar ta kasance. Za mu so ki gabatar mana da sunanki. Ya sunanki?
Halimatu Muhammadu.
Halimatu Muhammadu.
Eh.
Daga ina?
Daga Madidin Kware, masallacin Juma'a.
Daga?
Madidin Kware, masallacin Juma'a.
Cikin wace ƙaramar hukuma kenan?
Cikin ƙaramar hukumar Madawaki.
Madawaki?
Eh.
Wani gari, wace local government?
Local government Gusau.
Nan cikin garin Gusau kenan?
Eh.
Wato wata shiya kenan a cikin garin Gusau.
Eh.
Me ke tafe da ke a wannan hukuma yau?
Wani bawa ya lalata man ɗiya, ya bi ta gaba ta bayanta, ya sa mata zakari ne ta bayanta, duk ya ɓata mata wando da maniyi ne.
To kimanin wani lokaci ne matsalar ta faru?
Kimanin ƙarfe 8 na sahi.
Abin ya kai tsawon wani lokaci, kwana nawa yanzu?
Ran Juma'a an kai, yau kwana 3.
Kwana 3 kenan yau.
Eh.
To kin yi yunƙurin wani ɗaukan mataki lokacin da abin ya faru?
Eh.
Na sanar da hukuma?
Eh, na tai dai lokacin da an kai abin, ni tai ni kai ma Baba Dauda. Ni kai ma Baba Dauda wandon nata da maniyin, sai ya ce mani in bari. Sai ni zo ni ƙyale shi, ni tai ni aje wandon da rana tai, ni kuma ni wanke maniyin. Sannan da sahiya ta waye, ni kuma ni tafi, sai ni ishe shi cikin gida nai, ɗaki nai. Ni tai ni mai magana.
Ok, magidanci ne kenan?
Magidanci ne, ɗakin da ya yi aikin.
Mata nan yana da mata kenan?
Bai da mata, mata ta ta rasu yau tsawon shekara guda.
To laka yana da ɗaya?
Yana da ɗiya, ɗiya huɗu, biyu sun rasu, biyu annan.
Ok, ɗayan shi huɗu.
Eh.
Biyu ɗin da a tare da shi mata ne ko maza?
Mace guda, namiji guda.
Ehen, sai me ya faru kuma?
Ni te ni ishe, da ni ishe shi sai ni mashi magana.
Na'am.
Sai ya ce mani, ladda nake da shi wani abu ya taɓa shiga tsakaninmu da shi?
Na'am.
Ni ce a'a. To ai yanzu wani abu ya shiga tsakaninmu da ni da kai.
Na'am.
Saboda yanzu to mi yan mani? Ni ce saboda kana son ka lalata, ma lalata man yarinya.
Na'am.
Tunda yanzu ga ya ka sa mata gindaka ta gaba ta bayanta.
Na'am.
Ya ce ƙarya naka, ni ce wallahi daga sai tun na haɗa ma Baba Dauda.
Na'am.
Na gwada mai sai ta ishe Baba Dauda ɗin.
Na'am.
To ban san yadda sun kayo da shi ba.
To bayan haka hukuma, wace hukuma kika je kika kai ƙara misali?
Sai ya zo yana ƙoƙarin buguna.
Na'am.
Ana riƙa ta yana buguna, suna haɗin ya ƙara ta, suna haɗin ya bani kashi.
Na'am.
Ni kuma kahin ya ƙara ta, ni kuma ni kawo ƙara ta yi. To ban san suna ga wurin ba.
To kin je wata hukuma, kin je wurin 'yan sanda ko wata hukuma ta wadda ka ƙwata haƙƙin al'umma domin ganin cewa an ɗau ƙwata miki haƙƙin?
Da dai ni zo nan Umar ha Umar Human Rights.
Human Right kenan.
Sun ka iza masallacin Umar Kano ma. Da masallacin Umar Kano ma sun ka iza mu santara. Da mun ka tai santara.
Wato CID kenan.
Eh, an kai man tambayoyi.
Area command.
Da ni te can an kaman tambayoyi, sai an ka ce ban zo da ɗiya ba, ni ce i ban zo da ɗiyar ba. An ka ce ina wando, ni ce na wanke wando. An ka ce ina da shedu, ni ce i ina da shedu. Lokacin da an kai ta zo ta kama ƙauna yatta, ta gani, ta ce ta kai ma innarta. Da ta zo ta kawo mani, ni kun tahi jiki na rawa. Ni wurin Baba Dawuda ni gwada mashi, sai ya ce mani in bari. To ni kuma sai ni zo ni kawo matan gidan, ni ce kowa ya gani, ya ce i, sun ka ce i, ana ta tasalima kowa ya gani. To ni na azaye magana. To ban saura shi kuma bai mai kamar da waiwayan magana ba, da yi zai yi bai yi Allahu a'lamu. Bai mai kamar da wai ba, ni kuma ni ta ishi cikin ɗaki ne inda ya mata wannan ɗabi'a. Ni kuma muka tai can mun ka yi haɗa da shi ta birkice ke mana mun ka hito. Sai waɗansu suna cewa yana ɓaci na har da zungura ta yayi. Sai waɗansu suna cewa ya ƙara ta, waɗansu suna cewa ya bani kashi. Ni kuma kafin ya ƙara ta ni zo ni kawo shi.
To lokacin da kika kawo ita wannan ƙara a wannan hukuma, wane yunƙuri ita hukuma ta yi?
Yunƙurin hukumar ta yi su da ce
Ina suka kai kes ɗin naki? Kotu suka kai koko wani wuri daban?
Kes ɗin da ni kawo na suna kai ma masallacin Umar Kano ma, sai sun can an ka iza mu Santara.
Central Police Station.
Eh, sai aka
Wagga ta nan wurin Investment House da ke nan garin Gusau.
Wagga ta nan, eh.
To ma'ana yanzu to da aka je wurin 'yan sandan, su 'yan sandan ya suka yi da ke? Ba su kamo shi ba ko ba su ɗauki wani mataki ba?
'Yan sanda da ni ta yadda da mun ka sai da wanga ban Allah Hassan ya kwakwada masu. Sun ka zo sun kai mana tambayoyi, ni faɗa masu. Sai dai ya buga wani waya nan take zuwa la'asar, bayan la'asar sai ga an iso da shi. Shi wanda ya kamo shi sai yana tambaya ta yi. Yana ce mashi, ka san da mata ta yi ƙararka? Ya ce to ai ko da ba ta yi ƙarata ba, ni ƙarar ta zan yi saboda ta man ƙazahi. To shi kuma sai wannan mutumin sai ya kira ni ya tambaye ni, ya ce mana ana ce mashi, aka ce mai ɗan
Shi wane ne? Dan sanda ne ko To ci gaba da bayanin da
A ni ban san wani iri ba ne. Sai yana ce mani mini amuhari na da waggaɗiya, mi amuhari na da shi. Sai ni ce ya sila ya bi ta bayanta ya sa mata zakari nai ta zo man da wandon ta don mani. To da ni ta ni magana, ni kai ma Baba Dauda magana, sai ya ce mani yan aji. Ni kuma da na aji sahiya ta waya asibiti amma man da waiwayan komi ba. Ni kuma mun ni tin ishi ɗaki nai, sai mun ka rikice mun ka taɗa da shi. Sai ni taho ni kai shi nan, sai ya ce mashi to kai ka jiya, kai da ka faɗa mani yadda ta faɗa man, kai ba haka nan ka faɗa man ba.
Su yanzu 'yan sanda misali yanzu ba su ɗauki wani mataki ba kenan?
Ce ma yanzu abin da sun ka ce man su can gida da ni ta.
'Yan sanda muke magana, ba su ɗauki wani mataki ba kenan?
To tun da su can an ce a kashe kes, sai sun te gida su ɗauki matakin za su ɗauko, aiko su masu gari ne.
Wato ma'ana magana ita 'yan sanda ba su ɗauki wani ƙwaƙwaran mataki ba dangane da matsalar.
Shi wannan mutumin sai ya ce mani ni ce a kashe kes, ni ce ni ce a kashe kes. Da yake tun ran Lahadi sun zo na ce sun zo da cewa na ce a kashe kes. Da ni ta ɗazu sai ya ce ni na ce a kashe kes, ni ce mashi i ni ce a kashe kes. To yanzu sai ya sa.
To ke kika kashe kes ɗin kenan a taƙaice?
Wata mata. To tun da an hirgita ni an ce mani bai sa ma hannu in ban kashe kes ba, bai sa ma hannu. Duk ban
Idan na fahimce ki kenan, barazana aka yi miki tare da ta miki da hankali da nuna cewa akwai wani abu zai iya faruwa rashin jaye shi wannan kes ɗin.
Eh, sai ya san da wata mata Sadiya sai an kai ta asibiti. Ni ce ni ko na kashe kes sai an auna man yarinya ta. Sai suka ce sai dai a zo gida. Sai dai a zo gida ai binciken yarinya. Na ce in an zo gida ba a binciken yarinyar nan. In kuma ba a binciken ta ba, an cuta, an yaudara, an ci amana ta. To da yake mun riga mun yi haka da yan santarai, na ce sai an ko ya zo ne sai an bincika ma yarinya ta. Daga zuwa mu sai dai ya gama da wata mata ma'aikaciyar wurin Sariya, sai muka asibitin Farida.
To masha Allah.
Sai muka ce an ka bincika ta, an ka auna ta, ta ce tabbai ya bi ta, sai tabbaka nan magani.
Masu kallon mu, a halin yanzu ga mu tare da shugaban wannan hukuma, a chairman na wannan ita hukuma, ko in ce coordinator na hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, wato Human Rights Defender. A halin yanzu za mu so mu ka gabatar da sunanka, mai girma chairman, ga masu kallo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko sunana dai Comrade Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaba na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Masha Allah. Dangane da wannan matsala da ta bijiro sabuwa, ga irin ƙoƙari da hubbasa da kuke yi a wannan hukuma ba dare ba rana domin ganin cewa kun kwato ma wanda aka zalunta haƙƙin shi. A sai ga wani sabon al'amari na wannan yarinya a kimanin shekara 8 da ake tuhumar wani wanda ake kira Shamsu Boka ya mata fyaɗe ta baya.
To ya kai ya matsala ta zo a gaban ku?
Wannan matsala ba sabuwa ba ce, mu gaban mu tsohohin abubuwa ne wanda yake mun sha ganin su ko mun sha bibiyar su. Ita wannan mata, kusan ranar Juma'a ne muna zaune, sai ga ta shigo tana kuka cewa wani bawan Allah ya maɗe ta yaɗe ta baya. To immediately mun ka ɗauki jawabinta, don ɗaukar jawabin shi a hujjanmu na cewa lalle koke aka kawo muna kuma a rubuci ko mutum ya sani. Take yaran mu duk suna wurin aiki, sakatare ma da kanshi na ce ya tashi tare da matar ya kai ta area commander a nan cikin garin Gusau. Ya je ya same ta, sun je sun samu area commander, sun mai bayani, sai kira shi ya ce ya kira DPO kai tsaye cewa ga wata matsala nan human rights ta kawo, a gaggauta ɗaukan mataki. Kuma alhamdulillahi ana zowa an ɗauki jawabinta, kuma DPO ya sa an je an kamo yaron kai tsaye. Daga bakin nan sakatare ya dawo ofis, muka ce mata idan an haƙare ta zo ofis ta faɗa mana ga inda aka kwana, kahin gobe da sahe mu tura yaranmu. To da yake aiki ya muna yawa har mun mance wallahi, sai ga shi wansa hake ga wasu mata sun zo, yan uwanta, suna magana cewa sun zo sun biyo ta, sun ji labarin an ce an tilasta mata sai ta jaye case, shi yasa sun ka zo don su riƙa mata. Mun kai mamaki, jaye case kama a sai na kira Central, ina kira sai an ka ce a ai mijinta ya zo ya ce, ko kuma wani dan uwan mijinta, idan bata jaye case ba zai sake ta. Muka ce wallahi ba mu yadda ba, mu muka kawo case, kuma area commander ya kira DPO ce ai case, ya za a jaye case ba mu sani ba? Ai wannan kara ce ta laihi, criminal ne. Karar da aka cewa criminal, kai ko da mai hakki ya yahe, hukumar 'yan sanda suna da ikon riƙe ta su ci gaba da bincike kuma su tura ta zuwa kotu. Kuma balle ga muna follow up, kuma ya kamata in wani abu ya bijiro baki da baki da mun kai da su a sanar da mu. Mun ka ce to ba mu yadda ba, muna so a dawo da case na a ci gaba da shi. Kana mun ka rubuta takardar gayyata cewa a faɗa matan ta dawo, muna son ganin ta ofis. Ana nan sai ga ta mata faɗo ta ce tilasta mata an kai ba da son rayuwarta ba a jaya wannan case din. Na ɗauki wayata na kira DPO kai tsaye, na faɗa mai wannan case an ce an jaye shi, a dawo da mutumin nan. Kuma take DPO a dawo da mutumin nan, an ka tsare shi. Yanzu haka yana Central Police Station, ana ci gaba da bincike. Kuma mun yi magana tsakanin mu da DPO cewa wannan case dama case ne wanda ofishin kwamishinan 'yan sanda kawai ke da hurumin yi ne, a yi transfer nashi zuwa state CID. Kuma yanzu halin da ake ciki, 'yan sanda na ƙoƙari su hada da wannan result na awo na asibiti a yi transfer nashi zuwa state CID daga yau zuwa gobe in Allah yarda.
To kana ganin cewa kamar yadda ta ce mata barazana na ita hukumar 'yan sanda a lokacin har aka jaye shi wannan case ɗin, ko in ce aka jaye wannan matsalar ta inda aka sallame ta, ita kuma ta yi amfani da tsoron da aka bata ta jaye misali. Kana ganin cewa yanzu kwalliya za ta biya kuɗin sabulun ta ga irin sabbin matakai da kuka ɗauka da hanyoyin da kuka ɗauka sabbi, duba da barazanar da aka yi mata don gudun kar ta ƙara faruwa?
Kwarai da gaske, ai ban ga dalili ba. Wannan ma bugun da ya mata bayan ya aikata mata laihi, tana tumuwa ya aikata mata laihi, ai wannan wani abu ne na daban, shi ma akwai matakin da za mu ɗauka.
Idan na fahimce ka kenan, matsalar yanzu guda biyu ce a gaban ku.
Guda biyu ce.
Bayan matsalar yarinyar akwai matsalar ita bugun da ta bayyana mana ɗazu cewa ya tunkuɗe ta a matsayinta na mata aure a addinance da kuma tsarin kundin tsarin mulki na ƙasa.
Akwai matsalar barazana da kuma ainihin tunkuɗa. Ai barazana ce da kuma tunkuɗa.
To kuma da case ɗin At once ko a lokaci ɗaya kuka tura ne, ko daga baya shi wannan case ɗin za ku shigar da shi?
Matsayin na mata aure. Ai wannan daga baya za mu shigar da shi. Ai idan ana babbaka giwa, wato ba za a ji ƙaurin kusu ba. Wannan ana maganar raping, ai maganar bugu ma a bari mu saita wanga muga cewa ya koma daidai, an tunkuɗa shi ya je state CID ya hau layi ne, sai mu dawo kan wannan ƙaramin al'amari. Ai wannan ƙarami ne.
To dangane da shi bugun da ya mata, ga tsarin doka ta ƙasa akwai hujjoji wanda misali zai sa cewa idan namiji ya bugi mace kuma kamar haka za ku iya ɗaukar mataki a kai?
A ƙwarai da gaske, mata aure ce, kuma bayan mata auren ba matar shi bace. Ko da mata ta ce ya buga, akwai matakin da aka ɗauka, balle ba mata shi ba, mata wani ce. Kana tana tumu an mata laihi, kuma sai a haɗa mata ga mi aka cewa ga bugu kuma ga shuri. Ni na ganin ba daidai ba ne.
Wato ga bugu ga kai jaka.
To ga kaɗe jika.
Masha Allah. Wane kira za ka yi ga duk wanda zai kai wannan bidiyo zai kai gare shi na manya-manyan hukumomi na duniya, hukumomin sa kai, hukumomin lauyoyi da sauransu, na su shigo a dama da su cikin kwata wannan adalci da wannan yarinya take nema?
Ina so mutanen jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya da mutanen duniya sani Wannan organization ƙungiya ce mai zaman kanta wadda ba ta ƙarƙashin kowace gwamnati. Mu muna cin gashin kanmu ne, wanda yake ofis ɗinta na ƙasa yana a Lagos State, yana Ilan Ibenu, Ikeja, Lagos. Can uwayen gidanmu suke, can headquarter tamu take ta ƙasa. Kana ƙungiya ce wadda ba ƙarƙashin gwamnati take ba, ƙungiya ce mai zaman kanta, kuma tana da ƙarfin gaske a cikin ƙasa, kuma tana gudanar da aiki gwargwadon iko, musamman a nan jihar Zamfara. Dukkan mai neman mu zai tuntuɓa mu ta lamba waya ko kuma ya same mu mazaunin mu a Kambar Plaza.
Ga masu buƙatar su tuntuɓe ku, wace irin lambar waya ce kuke an bayarwa ta ofis da ake tuntuɓa, kuma menene cikakken adireshin ku?
Lambar
Za mu so ka bayyana domin masu bibiya, tana yi akwai wanda yake da korafi ko matsala irin wannan, ya rasa ya za a iya zo ya kawo kashi domin a kwata masa, sai ka faɗa masu masu kallo lambar waya da za a iya tuntuɓa.
Ana tuntuɓar mu 081 32 494755, 081 32 494755. Ko mazauninmu yana nan kusa da Government House a nan cikin garin Gusau, yar dole, kusa da inda ake sai da babura, kusa da asibitin Farida. Muna Kambar Plaza. Idan ka hau sama, ofis na 25, 26, 27, muna zaune a wurin. Muna budewa ƙarfe 9 na safe, muna ruhewa bayan sallar magariba a kowace rana. Babu Asabar, babu Lahadi, kowace rana muna zaune. Kana muna so mu sanar da mutanen jihar Zamfara da na ƙasa da na duniya, wannan human right tana kira zuwa ga addinin Allah. Kana dukkan mutumin da ke jin tsoron Allah ya mutunta dokokin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara." Masu imani Allah ya kira, bai ce ya ayyuhan nas ba. Ku kare kawunan ku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Kana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'u rasula." Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo ne. Da'a ga Allah da manzo shine bin dokokin Allah. Kana mu abinda mun ka aje, mun sani lokacin da mun ka fara, mutane suna kallon kamar ba za mu iya ba, kuma mu yan kaɗan ne. Yau mun yi amfani da kalmar nan da Allah subhanahu wataala ke cewa: "Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah." Gaskiya ne jama'a, yan kaɗan walakantata ganin idon mutane take rinjaya mai yawa, ba da komai illa bi iznillah, sai da Allah. Ko mun sani za mu mutu kuma za a tada mu. Akwai ranar da Allah subhanahu wataala zai tara mu, mu mutane muna sahun gaba, aljannu na bayan mu, mala'iku na bayan mu, kuma Allah zai ce: "Ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku jama'a aljannu da mutane, in istada'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ard." Akwai wanda yake da iko ko ƙarfi ko dubara wanda shi cikin duhun sama ya ɓoye? Sai Allah ya ce: "Fanfuzu." In yana da shi ya je ya ɓoye. Allah ce: "La tanfuzuna illa bi sultan." Babu inda mutum zai shiga ya ɓoye sai wanda ya zo da hujjoji kyakkyawu, mala'iku su raka shi aljanna. Saboda ka mun yi imani ko mun sadaukar da kanmu da rayukanmu, muna so mu huskanci Allah subhanahu wataala da huska mai kyau.
Muna godiya, mai girma ciyaman. Allah Ubangiji ya riƙa ya taimaka.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya.
Masu kallo, a hukumar Human Rights kenan, shine shugabanta da kuka ji jawabi daga bakinsa. Tare da ni, reporter na Mai Biredi TV, Ahmad M Jalo Gusau, nake sallama da ku, sai an jima. Allah samu dace.